Yarjejeniyar tsagaita wuta za ta ƙare gobe, JD Vance yana cikin jirgi zuwa ƙasar Pakistan. Iran ta bayyana cewa ba za ta yi wata tattaunawa ba idan ana mata barazana. A wani wuri a cikin tekun Oman, wani jirgin ruwan Iran da aka kama yana ƙarƙashin ikon ruwan rundunar Amurka. Wannan ba shirin zaman lafiya ba ne, wannan ƙidaya ce ta zuwa wani abu mai girma. Ga abin da kafafen yaɗa labarai na Yamma ba sa gaya maka. Kashi 20 na man fetur da iskar gas na wucewa ne ta wata ƙaramar mashigar ruwa gaba ɗaya, wato Strait of Hormuz. Tun daga ranar 28 ga watan Fabrairu, lokacin da harin Amurka da Isra'ila suka fara kan Iran, an kusa rufe wannan mashigar gaba ɗaya. A ranar Litinin, jiragen ruwa 16 kawai suka wuce. A lokacin zaman lafiya, ɗaruruwa ne ke wucewa. Yanzu Amurka ta mayar da martani da katanga ta ruwa, ta kewaye tashoshin jiragen ruwa na Iran. Washington na kiran wannan matsi, Tehran na kiransa laifin yaƙi. Amma abu ɗaya da duka suka yarda da shi shi ne, wannan rikici ya wuce batun Iran kawai. Yanzu ana fafatawa ne kan wanda zai mallaki jijiyar makamashin duniya gaba ɗaya. To me yasa ake tattaunawar a Islamabad, ba a Washington ba, ba a Geneva ba, ba a United Nations ba, sai a Islamabad? Ka yi tunani, ƙasa mai makaman nukiliya, ƙasa da ke da maƙwabtaka da Iran da Afghanistan, ƙasa da Amurka ke buƙata, amma ba ta iya sarrafa ta sosai. Ga abin da Amurka ke nema: Iran ta miƙa duk uranium ɗinta, Iran ta buɗe Strait of Hormuz gaba ɗaya, Iran ta daina abin da Donald Trump ke kira ƙuntatawa zirga-zirgar jiragen ruwa. Ga abin da Iran kuma ke nema: Amurka ta cire katangar ruwa, ta saki jirginta da ta kama da ma'aikatansa, Isra'ila ta daina kai hari a Lebanon. Ka lura, babu wani alamar sassauci daga ɓangarorin biyu. Duk da haka, dukkan ɓangarorin suna aika wakilai zuwa Islamabad. Me yasa? Domin babu wanda zai iya jure sakamakon ɓarkewar yaƙi. Farashin mai zai iya kai dala 200 a kowace ganga, tattalin arzikin duniya zai girgiza, kuma Pakistan za ta zama ƙasa mafi muhimmanci a idon duniya a wannan lokaci. A ranar Lahadi, rundunar ruwan Amurka ta kama wani jirgin kaya na Iran a tekun Oman. Amurka ta ce jirgin yana ƙoƙarin tsallake dokar katanga. Iran ta ce wannan ya saɓa yarjejeniyar tsagaita wuta kai tsaye. A cikin Iran kanta, akwai rikici tsakanin masu ra'ayi daban-daban. Wasu suna son yaƙi, wasu suna son sulhu. Gaskiyar labarin ita ce, Amurka ta fara wannan yaƙi, ta kashe jagoran Iran, ta lalata wuraren nukiliya, ta kakkaɓa katangar ruwa, yanzu kuma tana buƙatar sulhu. Wannan ba alamar nasara ba ce, alamar cewa an wuce gona da iri ne. Iran ta yi asara, amma ba ta miƙa wuya ba. Jiragen ruwa 16 suka wuce ta Strait of Hormuz sun isa su gaya maka gaskiya. Lokaci yana ƙurewa, sa'o'i 48 kacal, yaƙi ko sulhu. Kuma duniya gaba ɗaya tana kallon abin da zai faru a Islamabad. Mu kuma za mu ci gaba da kawo maka labarin da wasu ba sa son ka ji.